Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu alewa da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya, Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku, duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Yanzu shi ya'un yana ji yana gani haka yake zira ido waɗannan al'amuran suna faruwa? Ya kuma kasa yin komai a kai? Ka Allah wadarar naka ya lalace. Yanzu shi wannan yasi gotai-gotai da shi ya yi jika da ke, amma zai zo maganar aurenki? Kai, kai, wannan abu da takaici yake. Kin ga, ki daina kuka. Insha Allahu zan shiga cikin lamarin kuma zan kawo ƙarshensa.
Kawo, don Allah ka taimaka min, wallahi ba na son wannan mutumin da na aure shi wanda na shiga duniya.
Ke, karin ƙara ji magana shiga duniya, karin ƙara ji. Kin ji ko? Zan je zan sami iyayen naki. Magana duka wannan maganar an yi ta an gama. Ba abin da zai faru a ciki.
Kawo, wallahi ban san mene wa inna take min wannan ƙiyayyar. Ban ƙara tabbatar da cewa ta tsane ni ba sai jiya. Kawo, don Allah ka taimaka min, makaranta nake so ne ba talla ba. Ina gani Jamila tana zuwa makaranta, amma ni ba ni da aiki sai talla.
Kar ki damu, kar ki damu. Maganar makaranta kike so ki koma, maganar talla duka magana ta ƙare. Duka magana ta ƙare, in Allah yadda zan je in same su. Abin da za mu yi shine tashi ki shiga ciki. Ki shiga ciki, gobe da safe in Allah ya kai mu sai mu je gidan naku. Ki shiga zuwa in Allah ya kai mu da safe sai mu je gurin iyayen naki.
To, na gode kawu.
To, Allah ya kyauta. Kai. Wai mai mutane suke so su zama ne?
Ina za ka da sanyin safiyan nan?
Yanzu ke har kin manta cewar Nana bata kwana a gidan nan ba ne?
Ka ɗauka ka bari a gama abin kare ka karya kafin nan ka fita neman Nanan.
Ladidi, me yasa kike haka ne? To bari ki ji in gaya miki, idan ke baki damu ba kuma kina da sukunin da zaki iya karyawa a yanzu, to ni ba ni da wannan sukunin saboda neman Nana ne a gabana. Don haka duk inda 'yata take zan je in nemo ta in dawo da ita.
In ban da abinka, da ka kwantar da hankalinka ma da kafanta za ta dawo har gidan nan. Yarinyar da ba yau ta fara fita ba, kullum fa sai kowa ya kwanta yarinyar nan ta lallaba ta yi waje, da asuban fari ta dawo gidan nan ta kwanta. Amma yanzu zaka je neman Nana, ka je ta ina zaka je neman Nana? Baka gaji ba ne? Yarinya ba yau ta saba kullum sai ta fita. Da daddare tsakar dare kowa sai ya kwanta Nana take fita. Da asuban fari ta dawo gidan nan, wai zaka tafi neman Nana, baka gaji ba ne? Yau ma ɗaurawan zaka yi akan gantalin da kai ta yi jiya ka dawo gidan nan baka gano ta ba, yau din ma ba za ka ganta ba in Allah ya yarda.
Naga ka tsaya kana bin mu da kallo. To ko zuwan namu ne ba kai maraba da shi ba?
Sanda zuwa yaya. Ai ban tsammaci ganin ka ba ne ba tare da Nana. Dan tun jiya muke neman ta ba mu ganta ba.
Yo ai na zata ma ba za ku damu da tana cikin ƙoshin lafiya ko kuma ta halaka ba. Shi yasa na ga cewar ba amfanin ma in kira ka in sanar da kai inda take tun jiya. Nana, shiga mu je. Shige, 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 shige mu je. Ka shige mu je. Yanzu kai Ya'u, ka rasa wanda za ka zaɓa wa ‘yarka sai Yasi? Me aka yi aka yi Yasi? Yasi fa? Wannan wani irin shirme ne haka da shashanci?
Yaya, maganar gaskiya ni fa kaina auren Nana ɗin nan da Yasi ba kwanta min yayi ba. Saboda dai kawai dai ina duba yanayin yanda Nanan halin da take ciki ne. Don haka sai na duba na ga yin auren shine kwanciyar hankalinta. Don haka wannan tunanin da na yi na ga ya dace ɗin a yi mata auren shine zai fi. Sannan kuma na ga duk lalacewar Yasi, ai akwai abinci a gidansu ko?
Iye?
Shi dai dama matsalarsa rashin haƙuri da kuma rashin bawa mace ‘yancinta. Sai dai wani abu guda ɗaya, rashin ‘yancin da Nana take da shi a gidan nan bai kai na gidan Malam Yasi ba. Sai dai na san yaya duk jarabarsa haƙurin Nana da na san tana da shi za ta iya zama da shi.
Iye? Abinci? To shikenan, kai yanzu ka sallama ‘yarka ta cikinka ba za ta zauna a gidanka ba saboda abinci.
Saboda gashi ka kiwata tinkiya, ko? Sai ka je ka miƙa don a ciyan maka da ita. A'a, ƙarya ne, kana tsoron matarka ne, kawai.
Ba haka bane ba yaya.
Haka ne mana. Matsalar me baka da wani uzuri yau. Wallahi baka da wani uzuri ne da aka gaya mu. Kawai shikenan, ka gane maganar aure na soke ta. Na soke ta, makaranta za ta koma. Eh. Maganar aure na soke ta. So nake a maida ita makaranta. Ita ma ta je ta sami ilimi kamar yadda 'yar uwarta take zuwa take karatu.
Amma yaya, malam fa ba shi da kuɗin da zai kai na makaranta. Ita kanta fa Jamilan.
Ki min shiru, yi min shiru, da ke nake magana? Yo, amma an kai yarki ko? To dama ina sane da ke, ina ciki da ke. Ina so in gama da shi ne in dawo kanki. Maganar talla da kike ɗora mata daga yau an daina. Kin ji ko? Makaranta kuma idan kun ce ba ku da abin da za ku ɗau nauyinta, ni zan sa ta. Zan kuma ɗau nauyin karatunta. Idan kuma talla ya zame miki dole, to ki ɗora a ‘yarki. Ko ita ba ta da goshin ɗauka?
Shikenan yaya, ni ma fa dama gaskiya ba son tallan nan nake yi ba. Tunda dai haka ne, kawai a haƙura. Maganar koma ta makarantar nan Allah ya sani ba ni da hali.
To ai na ce zan ɗauki nauyinta. Ni zan ɗauki nauyinta. Duk abin da take buƙata na makaranta ki je ki tambayan. Zan sa a yi mata. Duk abin da kike buƙata na makaranta ki je ki gaya mu. Zan sa a yi mata. Ka ji ko? Kuma ki mai da hankali, kin ji ko?
Insha Allah kawo zan mai da hankali.
Ki mai da hankali ki yi karatu, kin ji? Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Riƙon ƴa guda ɗaya ya zame muku tashin hankali? Saboda marainiya ce? Shikenan sai a bata cikin wahala tun da ƙarancin shekarunta a jefa yarinya cikin tashin hankali? To daga yau na yi wa tufkar hanci karin ƙara ji. Kun ji ko? To amana abar tambaya ce kuma Allah sai ya tambaye ku. Sauka lafiya.
Na lafiya dai ko? In dai maganar kawu ce, ki cire ta a ranki. Da ni na san ba abin da zai iya.
Jamila kenan. Maganan yaya ba shi bane matsalata. Matsalan kawai shine makarantar da ya ce yarinyar nan ta koma. In kuma an bar Nana ta koma makaranta to da matsala.
To ki barta ta koma.
Kai ke baki da hankali. Matsala ta da ke baki da hankali. Inda Nana take da hazaƙa in barta ta koma makaranta aka san me za ta zama nan gaba? Ni fa burina shine kawai Nana ta ƙare a wahala.
A cikin wahala nake son ga yarinyar nan ta dawwama. Amma in batta ta koma makaranta, me za ta je ta zama nan gaba? Kina wance ban batta ta koma, baki da ke baki da kai.
In dai wannan ce inna, ki barta ta koma. Ai mu muna da hanyoyin da za mu ji da ita.
Wace hanya da wace hanya kiran Jamila?
Ke dai ki barta ta koma. Ni na san yadda zan yi da ita. Ki barta kawai. Inna, ke dai ki zuba min ido kawai.
Allah Jamila. Yaro yaro ne. To shikenan, ba matsala.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba. Kamar ya haske? Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku, duk masu caji da nagarta.
Yau dai alhamdulillah. Ina cikin farin ciki. Na sami ‘yanci.
Ai tun da na zo, na ga bakin ki ya ƙi rufuwa, na san cewa dole a kona ba ƙasa. Me yake faruwa? Faɗa min.
Abubuwa da yawa sun faru. Sai dai kawai ka sani a addu'a Allah ya sa su ɗore. Domin yanzu haka maganan nan da nake maka, makaranta zan koma a cikin satin nan insha Allah.
Alhamdulillah. To Allah ya sa a koma a sa'a.
Amin.
To yanzu ya batun soyayyar mu?
Kai ma ka san har duniya ta naɗe. Kai ne mutum ɗaya wanda zai ci gaba da zama a cikin mallakin zuciyata.
Kuma ke ma insha Allah ke ce mace guda ɗaya za ta ci gaba da mallakar zuciyata insha Allah.
A gaskiya malam, in dai Nana ba za ta ci gaba da yin talla a cikin gidan nan ba, to ni kuma ba zan ci gaba da shaƙare mata kwano da abinci. Tana cinye min abinci, ni ba moranta nake ba.
Dan Allah dan Annabi Ladidi, ki dinga sassauta muryarki. Ki dinga yin magana ta nutsuwa dan Allah ta hankali. Sanin kanki ne fa cewar saura 'yan kwanaki kaɗan nake jira na sami kira daga Kano. Kin ga da zarar na sami kiran nan zan koma bakin aiki. Kin ga kawai komai zai saisaita ai a gidan nan ko?
Wannan matsalar ka ce. Kai ta shafa, ni ba ni ba. Ba abin da ya min zafi da a kira ka da kar a kira ka, duk ba abin da ya min zafi. Wannan yarinyar Na ga maka ba zan ƙara ciyar da ita a cikin gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ta shafa. Don wannan Tahir ɗin dai ba ƙara kiran ka zai ba. Mutumin da yake can yana sharholiyar shi da matan banza shine zai kira ka ka je ka ci gaba da sa mishi ido. Wannan ba abin da wani wanda zai yiwu ba ne ba. Kama sa a ranka.
Na ce mu je ko?
A'a yayi, zan je ne kaɗai.
Kamar ya, me yasa?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Kar ki damu, in dai dan wannan ne mun riga mun daidaita da ita. Assalamu alaikum. Alhaji, lafiya muna tsaka da mitin ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa ai.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi. Ka gani, duba gani.
Alhaji, sai fa da ne maka bayani cewa in dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, to fa babu shakka sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Sai da na gaya maka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya, ba dole mu samu matsala ba.
A to shikenan. Ai na ga Alhaji Manga ya fito. Mu je mu samu Alhaji Manga in ya so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Yawa.
Sai Mu je kawai.
mu same shi.
Ba matsala. Mu je kawai.
Wato Alhaji, kar ka taɓa samun damuwa. Zuwanka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa da duk abin da za mu yi maka. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi. Don Allah ya in ka zo nan, ka samu biyan buƙata. Alhaji, muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi, ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi. Za a samu kyakkyawar riba, insha Allahu rabbi.
Alhaji, na gode.
Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
Eh?
Tabbas.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun ƙata?
Ka rabu da su. Ka rabu da su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Karki min hauka, min maganar banza, ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima, talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Jigona.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana, ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji, to zan rufe ƙofa. Kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
Jigona.